Wallahi tallahi, kowa ya je ya tsaya ya nazari, ya ga ina yake wa addininsa hidima. Wallahi kaga kuɗi da kake ganin su, ka je kai ta tarawa, za ka gane kuskuren ka ranar da jinyar ajali ta kama ka. Za ka tara kuɗin, za ka yi duk wata hidima, za ka auri matan, za ka gina gidajen, za ka sai motocin. Na rantse da Allah kuma za ka mutu ka bar su. Idan kai mai tsananin ruwa ne, ga ka a kwance a asibiti kana tunanin motocinka da gidajenka da filayenka, wallahi kana gadon asibiti za ka mutu, wasu za su gaji kuɗin kuma su je su yi wadaƙa da shi. Ina so kusan akwai waɗanda suke zaune kwance suna jinya, wallahi tallahi kukan da suke ba wai kukan za su mutu ba, baƙin ciki da hassada da takaicin sun tara duniya za su bar wa wasu ne. Allah ya tabbata mutuwa zai yi, ga kuma ya tara duniya kuma bai yi aikin kawai da ita na lahira ba. Baƙin ciki ya tara duniya zai mutu ya bari. Ba kai kai ga kanka ba. Akwai wanda tsantsar kishi na matansu wallahi yasa suke kukan za su mutu, saboda ya san ya auro Celine Dion ya ajiye ta a gida, yanzu gashi zai mutu, wani ne zai zo ya hau kanta. Ko ya haƙuri da kalmar in ta yi nauyi, ba yadda ya iya, kuma wallahi haka zai mutu, wallahi wani sai ya kwanta da ita. Ba kai kai wa kanka ba, amma da ka gina lahirarka, ka gina aljannarka, wallahi zaka kwanta kana salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Ba ka da kes dan kai duk abin da ya kamata. Ma ka tara, ka tara, ka tara, kai ba kai wa kowa ba, kai ba kai hidimar addini ba, kai ba kai wa musulunci aiki ba. Ba dole Allah ya kunsa ma bakin ciki da takaici lokacin mutuwa ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa aljanna ta zama makomar mu, Allah ya haramta wuta cin naman jikin mu. Za mu dakata a nan har ma na ƙara kusan.